أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaisuwa wacce addinin musulunci ya shar'anta tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan babban birni na Damaturu, headquarter ta Yobe State, kuma muna wannan layi na Ali Marami, kuma mun haɗu ne don walima don ta ɗaya daga cikinmu murnar samun ‘ya'yansa sun yi karatu sun kai zangon da ake so su kai. Muna fata Allah ya sanya albarka a karatunsu. Kuma kamar yadda muka sani, ƙungiyar ce babbar ƙungiyar nan da Allah ya mana wato arziki da ita a wannan nahiya, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya asasa. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kan malam. Malaminsa a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta masa. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu. Shugaban majalisar malamai a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya ƙara mara imani da taimako da kariya. Mataimakansa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi, daraktan agaji Alhaji Isa Waziru Muhammad Gombe, Allah ya ƙara musu imani da taimako da kariya. Mun haɗa wannan rana ta 23 ga watan Jimada Ula, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1444, wanda yake daidai da 17 ga watan 12 miladiyar aihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2022. To gaskiya abin da malamai duk suka gabata, ni zan ɗauki wani abu ɗaya ne a cikin tarbiyya. Muna murna ne na yara Allah ya musu baiwa sun yi karatu. Kuma ina taya wannan mai gida murna da yara, domin karantar da yara, musamman karantar da su addini, kuɓutar da su ne daga azabar Allah.
Nassin Alƙur'ani Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu qu
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Alaiha.
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka yi imani, ku anfusakum, ku kare kawunanku, wa ahlikum, da iyalanku, naran, daga wata irin wuta. Ta ya za ku kare kanku? Ta ya za ku kare iyalai? Ma'ana allimuhum wa addibuhum, ku ilmantar da su kuma ku ladabtar da su sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Abu ne wanda za a taya mutum farin ciki, ka riƙe ‘ya'yanka, ka jure, ka karantar da su tun daga nazare, islamiyya, sun fahimci Alƙur'ani, sun fahimci hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sun zama mutane cikakku masu amfani a duniya, masu amfani a lahira. Saboda me? Saboda sun samu tarbiyya. Akwai kuskuren da yake aukuwa ga al'umma, muna fata Allah ka ba mu ikon gyara wannan kuskuren. Za ka samu wani zai iya kashe kuɗi waɗa don ya yi karatu na sana'a, wanda iyakacinsa farfajiyar duniya, kana mutuwa magana ta ƙare. In ka more shi, ka more shi, in ba ka more shi ba, kana da matsala. Domin idan mutum ya zama professor, bai iya alwala ba, bai san tauhidi ba, bai iya ma'amala ba, bai san yadda zai zauna da iyayensa lafiya ba, bai san yadda zai zauna da mutanen gari lafiya ba, sai ya mutu. Amma profeso ne, in mala'ika ya zo abin da zai tambaye shi, man rabbuka? In ce ni profeso ne, wannan amsa ce? Ba amsa ba ce. To ka tsallake a ce ‘ya'yanka ba ka karantar da su addini, sai dai kana gina jikinsu kawai, ruhinsu baka damu da shi ba, kuskure ne, ya kamata mu gyara. Wanda za ka samu a kuɗin islamiyya na yara baya biya, kuɗin makaranta baya biya, duk abin da ya shafi na karatu. Amma yau ɗin nan in an ce ɗansa ya ci makaranta, komai tsadar abin, wani ma gona zai sayar ya je ya biya. To wannan abin da kake ginawa fa jikinsa, amma ruhinsa baka gina shi ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza mata Ibnu adama in kada amaluhu illa min salasin, sadaqatun jariyatun aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salihun yad'u lahu. To mu lura da aw waladun salihun yad'u lahu. In baka samu salihin ba, bai iya addu'a ba. Bai iya. Wani mutum, babban mutum ya mutu a ƙasar nan ta Najeriya, tun ‘ya'yansa da nazare da firamare da sakandare a Amerika suka yi. Da ya rasu, ‘ya'yan da suka ji labari sai suka rubuto waƙa suka aiko a kawo ta ta'aziyya. Abin da suka iya kenan, ba su iya addu'a ba, abin da ka koya musu kenan. Don haka ina jawo hankali, lallai mu lura da ‘ya'yanmu, kuma wannan bawan Allah muna taya shi murna tunda a wannan gari yake, garin da Yoba ne Damaturu ne, kana gani ka san an yi aiki. Yadda za ga bayan Allah suke sauraron littafin Allah, ka san an yi malaman sunna a nan, ka san akwai mutanen kirki wanda suka karantar ake haka. Don haka muna fata Allah ya ƙara albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.